Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 25. Ciwo take ji da ya wuce fatarta da jininta zuwa cikin ƙasusuwan jikinta. Idan ta ce ga asalin abin da ya fi mata ciwo, ƙarya take. Auren da ya bata da darajar da za ta sani kafin a ɗaura shi, kallon idanuwanta bayan an ɗaura ɗin da ya mata murmushi kamar babu wani abu mai muhimmancin da yake tunanin ya kamata ya sanar da ita, ko kuma zaɓe ya faɗa mata abin da ya canza rayuwarta da tashi ta saƙon waya. Ban da daraja har haka idanuwanka Sadauki. Ban nuna maka farin cikinka na da muhimmanci a wajena ba ne da zai sa in baka goyon baya kan kowane irin al'amari ba. Wahida take magana kamar zararriya dan bata san a fili take yin ta ba. Ta dai san daga wani ɓangare na zuciyarta mai ciwon gaske maganganun suke fitowa. Bata san iya lokacin da ta ɗauka a zaune tana kallon bango ba tare ta san asalin abin da take tunani ba. Banda wani irin ciwo da bata tunanin akwai abin da yake da maganin shi, bata jin komai. Kamar a wata duniya da ta jima da bari take jin wayar tana ruri. Da kyar ta iya raba idanuwanta daga bangon da take kallo ta sauke su akan wayar. Sadauki da gani a rubuce a jiki. Me kake so da ni Sadauki? Ta tambaya tana kallon wayar har ta yanke. Wani sabon kiran ya sake shigowa. Hannu da miƙa ta zare wayar daga caji ta danna ta amsa kiran ta kara a kunninta. Da wani irin sanyi murya ta ce, "Hello?" Tana miƙe kafafuwanta da suka yi mata sanyi. Ga abin da ke cikinta da ta ji ya dunkule waje ɗaya, kamar yana taya ta ɗaukar ciwon da take ji. Hakan ya sa ta fahimta wani irin ciwon mara da bata san tun yaushe ya fara mata ba. Kai ta girgiza mishi a hankali. A karo na farko da ta ji muryar shi na ƙara sa mata ciwo. Ta ji da magana da shi gara mata kallon bangon da take yi, shi baya ƙara mata ciwo. Amma muryar Abdulkadir ɗin kamar gishiri a sabbin ciwukan da ya ji mata take jinta. Na sa caji ne. Dan jimmi yayi ta ɗayan ɓangaren kafin ya ce, inda ta kira tun ɗazu babu network. Sama sama take jinta, komai nata wani iri. Har kun taho? Ta tsinci kanta da tambaya. Tun ɗazu, amma cinkoso har yanzu muna cikin Legas. Kai ta jinjina mishi, Allah ya tsare maka hanya ya kawo ku lafiya. Amsawa da amin ya ɗora da ki kula da kanku. Ita ta jinjina kanta kasa cewa komai ta sauke wayar daga kunnenta. Cajin ta mayar da kyar ta iya miƙewa, wani irin jiri da ya ɗibe ta ya sa ta kuma tana kiran sunan Allah duk wanda ya zo bakinta. Numfashi take fitarwa a wahalce, ciwo take ji da ba zai misaltu ba. Ta fi awa ɗaya a zaune kafin ta iya miƙewa. Fajar ma bata iya ta matsar da shi gefe ba. Ita ta ja jiki kan katifar ta kwanta gefen shi. Ko sallar isha'i bata yi ba, amma ciwon da take ji ba za ta iya zuwa har ban ɗaki ta yi alwala ba. Daga kwance ma jiri take ji. Bata san dare yayi ba, sai lokacin da ta samu ta sauko daga gadon ta ɗauki wayarta daga ƙarfe 1. Ajiyewa ta yi har lokacin jiri take ji. Ga ciwon mara da take ji ya tsanantar mata, ga wasu ciwukan daban da ba za ta ce ga daga inda suke fitowa ba. Amma mararta da zuciyarta su ta fi ji. Daga zaune ta yi sallah dan ba za ta iya tsayuwa ba. Azkar ta gabatar na bayan sallah, ta kwanta akan kafet ɗin dan ko addu'a ba ta iya yi ba. Sunayen Allah duk wanda ya zo bakin ta faɗin shi take yi ko za ta samu sauƙin azabar da take ji. Akan kunnenta aka yi kiran sallah na farko, har aka sake yin wani aka shiga masallaci, tukunna ta iya raba jikinta da kafet ɗin. Alwala ta sake zuwa ta yi, dan ba ta jin ta a cikin yanayin da za ta tabbatar tana da alwalar. Ta shiga wata duniya mai wahalar misaltawa. Sallah ta dawo ta yi, ta sake komawa ta kwanta kan kafet ɗin. Sai yanzu take jin da mata kira ya sarje ya ɗauki Fajar, dan ko wanka ba za ta iya mishi ba balantana abin da za ta bashi ya ci. Wajen 6 na safe ko motsin kirki ba ta iya yi, ga wani irin zazzaɓi mai zafin gaske da ya lulluɓe ta. A haka Abdulkadir ya shigo ya same ta, dan shi ya ɗauka bacci take da ya sallama ya ji shiru. Wahida ya kira yana jin gaban shi na wata irin faɗuwa. Da sauri ya karasa ya tsuguna ya ɗago ta. Jikinta da ya ji kamar garwashin wuta ya sa shi faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ɗorawa da, baki da lafiya? Tun yaushe Wahi, me yasa baki faɗa min ba? Da kyar ta iya buɗe idanuwan da ta kalle shi, da gaske ƙara mata ciwo yake yi. Daga muryar shi har taɓa tan da yake yi. Tana ji ya zame ta daga jikin shi ya je tashi Fajar da ya shagwabe fuskar shi cike da bacci zai yi kuka. Ganin Abdulkadir din ya sa yaron watsakewa dukkan shi. Papi ya faɗi yana riƙo Abdulkadir din da ya kama shi yana sako da shi daga kan gadon. Fajar tashi umman ka za mu kai asibiti. Abdulkadir ya karasa magana yana yin banɗaki da Fajar. Fuska ya wanke mishi, ya ga abin ba zai yi ba, da kan shi wa yaron wanka ya goge mishi jiki da tawul. Kaya ya zo ya ɗauko mishi yana jin daɗin yadda kuma yake a shirye, bai sha wata wahala ba. Yana gama saka ma Fajar kaya da yake ta mishi surutun da hankalin shi baya kai. Ya ga Wahida ta ja jiki da kyar ta miƙe, muryar ta na rawa ta ce mishi, ni kam ka banni da zuwa asibitin nan. Ko inda take Abdulkadir bai kalla ba, Fajar ya zauna kusa da ita, ya kuma ya ɗauko shi da ke cikin jaka. Ya sare kira, sai da ta kusa yankewa tukunne ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Jin hakan ya sa Abdulkadir ɗin faɗin, Hamma ban zo da mota ba, Wahida ba ta da lafiya kuma. Da sauri ya ɗin ya ce, subhanallahi, ina zuwa yanzu. Ya kashe kiran daga can ɓangaren shi, ya sa Abdulkadir ɗin ɓata rai. Baya son a kashe mishi waya a kunne ko kaɗan, abin na ɓata mishi rai, ya kuma rasa dalili. Wayar ya ajiye kan gado ya karasa ya kama hannun Wahida duka biyu. Ba ta yi mishi musu ba, ƙasa ya da muryar shi sosai saboda Fajar da ke zaune a wajen. In ta kiki wanka? Kai ta girgiza mishi. Zan iya yi, ka raka ni ban ɗaki kawai. Taimaka mata yi har cikin ban ɗakin, duk da hankalin shi bai kwanta da ya batta ita kaɗai ɗin ba. Fitowa ya yi tsaye bakin ƙofar ban ɗakin. Duk bayan wasu daƙiƙa sai ya kira sunanta, duk da ya san babu kyau ta yi magana a cikin ban ɗakin. Ba dan Fajar ba shi kam shiga sai yi, kar ta faɗa a ciki ya shiga uku. Sai daga ta fito tukunna hankalin shi ya ɗan kwanta. Kama hannunta ya ja ta zuwa gefen gado ta zauna. Da kanshi ya ɗauko mata doguwar riga da innas, ya ajiye mata akan gado gefenta. Sannu, bari haɗa ma Fajar ti.
Ya kama hannun Fajar ɗin suka wuce kicin. Flex ya fara jijjigawa ya ji akwai ruwan zafi a ciki. Ya samu kofi ya zuba madara da Milo ya haɗa mishi rabi. Ya saka sukari ya juya. Hannun yaron ya sake kamowa har falo ya zauna da shi kan kafet ya ajiye mishi kofin shayin. Fajar na kama kofin ya ga yana tiriri, ya kalli Abdulkadir ɗin. Ba mai zafi umma na take bani ba. Kofin Abdulkadir ya ɗauka ya kurɓi shayin, babu wani zafin da ba zai iya sha ba. Wani irin shayi ne ba mai zafi ba Fajar? Shagobe fuska Fajar yayi, na umma. Kai Abdulkadir ya jinjina ya ajiye kofin. Ba ta da lafiya sai ka sha nawa yau. Turo baki Fajar yayi, baka bani biskit ba. Rintsa idanu Abdulkadir ɗin yayi, wajen matar shi yake son zuwa ya duba ta. Yaron yana da rikici. Duk ƙarancin shekarun shi baya hana Abdulkadir ɗin zane shi. Kicin ya koma ya dudduba, bai ga inda Wahida ta ajiye biskit ɗin ba idan akwai kenan. Ya dawo yana faɗin, ni ban ga biskit ba. Nare nare Fajar yayi da idanuwa. Ka san Allah idan kai min rigima zane ka zan yi Fajar. Ka zauna ka sha tea ɗinka kana jina. Ya ƙarasa yana juya ya koma wajen Wahida. Har ta saka kaya da alama ta ɗan ji ƙwarin jikinta da ta yi wanka. Kusa da ita ya zauna ya taɓa wuyanta da zazzaɓi har lokacin. Shi ne je baki faɗa min baki da lafiya ba? Idanuwanta ta ware mishi. Zazzaɓi ne kawai zai tafi. Kai Abdulkadir ya girgiza. Bana so kake ƙara min wannan. Idan baki da lafiya ki faɗa min ni dai. Kai Wahida ta jinjina mishi, ba za ta iya dogon magana ba kirjinta yayi nauyi. Kiran ya sare gani, hakan yasa bai ɗaga bai miƙe fice daga ɗakin da falon gabaki ɗaya. Fajar ya ajiye kofin shayin ya bi shi da gudu ko takalmi babu a kafar shi. Yana ƙara gudun shi ganin Yasar ne. Cike da farin ciki yake faɗin, "Uncle." Daga shi sama Yasar ɗin yana dariya. Fajar ya kira yana riƙe shi a jikin shi sosai. Zan bi ka ni. Kai Yasar ya jinjina, tare za mu tafi aikan. Tukunne kalli Abdulkadir ɗin da yake mishi murmushi. Haɗe fuska Yasar yayi kamar ba shi yi magana da dariya ba. Ya mai jiki? Ya tambaya. Kai Abdulkadir ya jinjina. Yanzu kai ma Fajar dariya kana magana murya ka lafiya kalau. Mukullin da ke hannun shi Yasar ya miƙa wa Abdulkadir ɗin. Ya juya tare da Fajar ɗin tunda yana da kaya a gidan. Kyale shi Abdulkadir ya koma cikin gidan suka fito tare da Wahida. Da kanshi ya buɗe mata mota ta shiga ta zauna, ya rufe tukunne zagaya ta ɗayan ɓangaren ya tayar da motar. Ya ja suka fita daga gidan zuwa wani asibitin kuɗi na masu ciki da bashi da nisa sosai da gidan. Har azahar suna asibitin da ruwa suka saka mata leda biyu. Har Hajja ya kira bata ɗaga wayar ba. Sosai ran shi ya ji bai mishi daɗi ba. Daman ya kira ya faɗa mata ne sai a turo wani cikin gidan da zai taya su aiki. Wahida ɗin ta huta, amma zai yi komai da zai iya. Kuma ya ga Wahida ɗin da sauƙi, duk da an ce ta samu wadataccen hutu kafin a sallame su tafi gida. Magunguna kala biyu ne kawai aka ba su. Duk zuwa asibitin da yake tare da ita, wannan ne karo na huɗu, magani sai dai ga guda ɗaya ko biyu. San ba sa tala magunguna. Ni kam kamar in dinga zuwa asibitin nan in bani da lafiya, san ba sa ba da magunguna masu yawa. Ya faɗi na kwance takalman kafar shi. Sai da Wahida ta cire hijabinta tukunna ta kalli Abdulkadir ɗin. Asibitin masu cikin Sadauki. Dakuna mata fuska yi. Me yasa sai masu ciki ne kawai za su je? Ba sa ba da magani da yawa. Kai Wahida ta girgiza, dan na masu ciki ne shi yasa ba sa bayarwa da yawa. Ba kowane magani ake sha ban ana da ciki. Kai ya jinjina mata, na fahimta. Ita kuwa hannunta take murzawa inda ake mata ƙarin ruwa, tana jin yana mata ciwo. Har lokacin ba za ta ce ga asalin yadda take ji ba. Kallon Abdulkadir din kawai take duk inda yi, kamar tana jira ya ce mata maganar da suka yi daren jiya wasa ne. Sai dai ta san akwai maganganun da ba dan ba a wasa da su ba, Abdulkadir din ne ba zai taɓa mata wasa da su ba. Idanuwanta ta limshe ta ji ya ce, "Me zaki ci?" Buɗe ta yi akan shi a hankali. Taliya Hausa nake so zan dafa idan na tashi, kai me zaka ci? Dan shi ya kamata ta tambaya ma da ya kwaso tafiya ko hutawa bai yi ba. Ni ma ina ce a ina kika ajiye in dafa mana. Tun kafin ya karasa ta girgiza mishi kai, ita za ta shaida dahuwar taliyar shi. Narkewa ne kawai bata yi ba, amma har shi kanshi bai iya ci ba. Daga ta tafi kitso, ta yi miyar ta ce mishi taliya za ta dafa da ta dawo, tunda babu wahala shine ya dafa. Tana ɗobar ruwa da ta tabbatar bai tafasa ba ya zuba taliyar. Kin gana da ɗauko ɗaya sai na ji kamar ta dahu, amma na ga bata fari ba kamar yadda yake dafawa. Abdulkadir din ya faɗi lokacin da ta shiga kicin din ta samu taliya akan wuta. Idan ya dafa taliya Hausa tabbas kunu za ta koma. Na gode, Allah ya ba da ladan niyya Sadauki, zan dafa. Ka je ka watsa ruwa ka kwanta baka huta ba. Kai ya girgiza mata. Zan yi wanka ni kan bana jin bacci. Ki da baki da lafiya za ki iya dafa taliya. Na ga yadda yake zan dafa ni kam, bari in fito daga wanka. Ya karasa magana yana shigewa ɗaki. Bai jima bai fito ya saka riga mai yankakken hannu daga jeren wando. Rigima ce cike da idanuwan shi. Barnar taliyar da take bala'in ji da ita zai mata. Akwai sauran doya, a dafa doya kawai. Murmushi Abdulkadir yayi, baki yadda da ni ba ko? To wallahi sai na dafa. Ya faɗi gami da shiga kicin din ya ɗauko tukunya. Miƙewa Wahida ta tafi bayan shi. Sadauki dan Allah ne dai ka bar shi zan iya, kaga zazzaɓin ma ya sauka tun ɗazu. Da gaske take tun kafin a cire ruwan farko ta samu zazzaɓin ya sauka. Ciwon maran ma ya mata sauƙi. Girjinta ne dai take jin kamar zai buɗe da wani irin ciwo. Gara ki ɗauko min taliyar ki je ki zauna, kuma ba da wasa nake ba. Taliyar ta ɗauko mishi, ta ajiye ta ja kujerar roba da take ajiyewa a kicin ɗin. In za ta yanka wani abu tana jin kiwon tsayuwa ta zauna. Ruwan sai ya tafasa, ta ce ma Abdulkadir ɗin ganin duk mintuna 2 sai ya buɗe tukunya. Da taimakon ta ya dafa musu taliyar, tana da soyayyen manja da zafi bai sa ya kwanta mata ba. A asibiti suka yi sallah dama, don haka Wahida ta je ta ƙara watsa ruwa ita ma, ta sake rigar jikinta da take jin tana mata warin asibiti har lokacin, tukuna ta fito suka ci abinci. Ina rana babu inda ya fita sai masallaci, duk da tana iya ƙoƙarin ta ganin jikinsu bai haɗu da juna ba. Ko hannunta ba ta so ya riƙe sai ta ji ya ƙara mata ciwon da take ji a ƙirjinta. Abin har tsoro ya fara bata. Bai mata zancen auren ba.
Ita kuma ta yi makanta alƙawarin in bai tayar mata da magana ba, ba za ta ce mishi komai ba. In ya tayar mata din ma, magana da ta faɗa mishi ita za ta maimaita mishi. Ba ta da wasu kalaman banda wannan. Sai da daddare ya samu ya tura mu Nuriya text. Ya kika wuni? Zan zo sai gobe insha Allah. Wahida ba ta jin daɗi. Zan kira ki gobe. Ki kula da kanki. Bai jira amsar da bai sa caji ya kwanta gefen Wahida da duk da idanuwan da ta rufe bai hana shi ƙaƙume mata ba. Ta gode ma Allah da bai jima ba bacci ya ɗauke shi. Amma koya ta motsa sai ta ji ya sake riƙe ta kamar zai shige jikinta. Ta jima sosai saboda inda kusancin da ya da ita yake ƙara ma ƙirjinta ciwo kafin ɓarawon bacci ya sace ta. Washe gari da ƙarfinta ta tashi, babu abin da take ji yana mata ciwo banda zuciyarta. Doya ta dafa, anti ta aiko mata da wani yaji mai daɗi, lallaɓa shi take kai ya ƙare. Ta doyar ta ɗiba dan da mai da yaji take jin ci. Abdulkadir ta soya mishi tashi. Tana gamawa ya fito shi kuma, suka ci karo a bakin ƙofar shiga kicin ɗin. Ni ban isa ba ko Wahida, ba zan ce karki a biki ji ni ba. Kai ta girgiza mishi, yayi kyau, yanzu kuma ƙarya ne. Me nace miki dan dawo daga masallaci ko shara kake, amma ban isa ba shi yasa kika fito. Numfashi Wahida ta sauke, ta san zai yi faɗa dama amma ta kasa komawa bacci. Aikin da ta fito tana yi yana rage mata tunani, tunda babu wuta balle ko kallo ta yi. Ko da wuta ma ba ta jin yin wani kallo ita. Ka yi haƙuri, ba wani aiki ne ba, doya kawai na dafa na soya. Yanda ta yi magana ya sa shi jin wani iri, ƙara sawa ya kama hannunta. Dan kin ga bana miki faɗa shi yasa kika daina jin magana ta ko? Murmushin ƙarfin hali dai tana ware mishi idanuwa. Dan Allah kake ƙara yin komai, ki huta, in kin ji sauƙi sai ki. Kai ta ɗaga mishi, ya sumbaci gefen fuskarta. Ya dago hannunta yana shafa inda ya ja, da alamar huda zaman allurar ƙarin ruwan da aka yi mata. Sannu, ya furta cike da kulawar da take rage ma kusancin da ya da ita ƙara mata ciwon da take ji. Zaka karya yatsun. Kai ya ɗaga mata, ta ɗora da. Ina da zoɓo a fridge, ko zaka sha tea? Da sauri ya girgiza mata kai, yaushe zaki zoɓo? Hannunta ta zame daga cikin nashi ta buɗe fridge ɗin ta ɗauko roba ɗaya. Tun shekaran jiya ne, da yawa ne, fajar duk ya mun ɓannan shi. Tare suka fita da kayayyakin, Abdulkadir a kullum ma ya ci tashi doyar. Ita ma ta yi mamakin wadda ta ci, duk lokacin da suka zauna ko yunwa ba ta ji. Abdulkadir ɗin ya kwashe kayan tana zaune, tana jin shi yana ta kwaramniya da kwanoni, sai da ya fito ta ga hannuwan shi duk ruwa. Me kai? Ta tambaya. Wanke wanke har gogewa ne. Murmushi ta yi mishi da yake ganin kamar bai kai idanuwanta ba. Sannu da aiki, amsawa da yawwa. Yana ɗan nazarin yanayinta kafin ya wuce ɗakin. Wai shi ya ɗauka ya kira Yasar, yau ɗin ma sai da ya tunanin ba zai ɗauka ba tukunna ya ɗaga. Ina jin ka. Numfashi Abdulkadir ya sauƙi. Gaba babu kyau Hamma, kuma yanzu mun girma, mu ba yara ba ne. Bai kamar bai karasa ba saboda Yasar ɗin da ya kashe mishi waya a kunne. Lumshe idanu Abdulkadir yana buɗe su, haɗi da furzar da wani numfashi ran shi a ɓace. Wai Yasar ɗin ya sake kira, wannan karin yana ɗagawa ya ce, "Wai me?" Numfashi Abdulkadir ɗin ya sake fitarwa, zai ɗauki girman yau, girman da Yasar ɗin ya kasa ɗauka. Motar ka dama, in ba za ka buƙata ba zan yi wani abu da ita. Dan shiru Yasar yayi, me yasa baka zo da taka ba? A ran Abdulkadir ya yi niyya tun jiya da ya koma akwai abokan aikin shi da za su taho Kano su biyu satin sama. Zai ba shi motar su taho mishi da ita ya batta a gida, tunda sai ya zo yake gane ya fi buƙatar ta nan ɗin fiye da can Lagos. Tunda in ba wani dalili ba sun fi fita da mota aiki. Da gaske kana son sanin abin da zan yi da ita? Murya da kile Yasar ya ce, in ka gama ka dawo min da mota ta gaskiya. Ya kashe wayar, a karo na biyu a rana ɗaya da ya kashe ma Abdulkadir ɗin waya a kunne. Inda wanne a gidan ba Yasar ba, ko me zai da motar ya haƙura. Amma shi kanshi Yasar ɗin ya san ba zai yi zuciya ba. Shi kaɗai Abdulkadir yake tambaya abu ya zage shi, kuma ya bashi abin ya karɓa. Shakuwar da ke tsakanin su ta daban ce. Yasar ne suka kwanta a ciki ɗaya a lokaci ɗaya, amma zai iya rantsuwa babu shakuwa mai ƙarfi irin wannan a tsakaninsu. Dan zai iya kwana 2 ma ba su gaisa da Yasar ɗin ba. Musamman yanzu da shi yana Katsina, tunda aiki mai da shi can ya sami ƴar Katsina ya aura. Falo Abdulkadir ya dawo ya samu Wahida a zaune inda ya batta. Zama ya zame jikin shi ya kwanta ya ɗora kanshi a cinyarta. Jin yana gyara kwanciya ya sa ta faɗin, kar ka danne min hancin yaro sadauki. Dariya Abdulkadir yayi, yarinya dai. Shiru ta ƙyale shi, cikin fajar ma haka suka yi ta wannan gaddama sai ta haifi namiji. Kuma shi ya ce baya son sani a asibiti. Wannan ɗin ma ya ce ko an tambaye za su ce ba sa son sani sai ta haihu tukunna. Ina so in fita amma bana so in bai ke kaɗai. Hannunta ta ɗora kan fuskar shi, tana jin magana ta can nesa. Da wani yanayi a fuskarta ta ce, ka fita abinka, na ji sauƙi ai, ka taho min da kwakwa in ka ganta. Kai Abdulkadir ya jinjina mata. Bacci zan yi yanzu sai azahar tukunna, kwakwa kawai? Ya karasa magana yana juya kwanciyar shi, ta ɗaga mishi kai. Bai ce komai bai limshe idanuwan shi. Kanta Wahida ta jingina jikin kujerar da ke bayanta. Tunani take amma ba za ta ce ko na menene ba. Kawai ta san ta lura tsakiyar wata duniya da ba ta ganin falanta balle ta tunanin ƙarshen ta. Jikin shi ya yi mishi nauyi saboda baccin da ya yi, dan sai da Wahida ta tashe shi da aka kira sallah. Amma kawai yake a mota har ya karasa ƙofar gidan su Nuriya yayi fakin. Gida yake son shiga amma baya son su bata mishi rai. Kanshi a cinkushe yake jin shi, baya son haɗa abubuwa a waje ɗaya, nani zai iya damun shi. A cikin mota ya zaman shi ya kira wayar Nuriya ya faɗa mata yana ƙofar gidan. A cikin mota ta same shi, ta zauna da wani irin bugun zuciya na ban mamaki. Turaren ta da ya cika motar na mishi daban. Ina wuni? Ta gaishe da shi cike da kunya da bata san da ita ba. Lafiya kalau, ya kike? Kanta ƙasa tana wasa da yatsunta da suka sha kunshin jallalle, da rashin aikin yi sa ta daura shi shekaran jiya. Ta mishi magana tarewa ne saboda zaman gidan ya ishe ta, kwata-kwata mama ba ta hira da ita. Gaisuwa ce kawai take haɗa su. Ko dariya take in ta hango ta za ta daina. Baba ma in ta gaishe shi da kyar yake amsawa. Gashi babu damar ta fita daga gidan ballantana ta sha iska.
Yanzu ma magana take sake yi mishi, amma kunya ta hana ta. Alhamdulillah, ta amsa. Abdulkadir din ya tsinci kanshi da kamo hannun shi na wasa da yatsunta da suka sha kunshin da ya mishi kyau sosai. Sai yake ganin hannun ya mishi daban. Ko a mafarki bai hango riƙe hannun wata macen da za ta kira kanshi matar shi banda Wahida ba. Komai baƙo yake jin ya dawo mishi. Duk da hannun Nuriya din a cikin nashi ya sa wani abu tsirga mishi cikin kaina ya mutsa mishi tunani. Kin shirya ne? Da sauri ta dago kanta ta sauke idanuwanta cikin nashi. Ta kasa yadda da cewa shi din mijinta ne. Eh, na shirya, amma ban faɗa musu mama ba tukunna. Kai Abdulkadir ya jinjina mata. Ki faɗa musu to sai ki kira ni in ji yaushe. Gobe insha Allah zan wuce. Shi gobe fuska Nuriya tai. Gobe da wuri haka masoyi, jiya ban ganka ba. Kallon da yake, sunan da take kiran nashi da shi na mishi bambara kwai. Lokaci ɗaya kuma yana saka mishi wani irin nishaɗi. Murmushi ya da sa gwiwoyin Nuriya yin sanyi. Ta sha ganin murmushi a fuskar shi, amma yau ne karo na farko da yi shi domin ita. Wani shauƙin ƙaunar shi ta je yana shigar ta. In ɗauko wasu kayan ka tafan min da su? Nuriya ta buƙata da sauri tana ɗora ɗayan hannun nata saman nashi. Tana jin daɗin yadda take da damar yin hakan yanzu. Kai Abdulkadir ya ɗaga mata, ya faɗa mata inda za ta zauna akwai komai. Kicin ne kawai ba kaya. Ta siyi kayan kicin sosai, kusan abin da ta da kuɗin da ya bata kenan. Dama akwai sauran kuɗin kayan ɗakin ta wancan da ta sayar bayan ta fito daga gidan Anas. Da su da sadakinta ta haɗa ta siyi firiji, yana gidan Asma'u ƙawarta. Dan duk kayayyakin ita ta dinga tura ma kuɗin tunda sana'ar ta kenan siyar da kayan kicin din. Ta kuma kawo mata komai da ta siya, firjin ne kawai da babu inda za ta ajiye. Hannun Abdulkadir ta saki tana fita daga mota cike da zumuɗin kayanta za su isa gidan Abdulkadir din. Ita ma kuma za ta bi bayan su babu jimawa. Ganin ta fara fitowa da kaya ya sa Abdulkadir fitowa daga mota ya buɗe mata boot, ya taimaka mata ta zuba wanda za su shiga. Wasu kuma a bayan mota tukuna suka sallama ya wuce gida. Da niyyar in ta kira shi ba ranar za ta tare ba sai ya tura mata kuɗin abinci. Dama wancan watan bayan tafiyar shi sai da ya tura mata kuɗin abinci. Tunda tana ƙarƙashin kulawar shi, ya san hakan haƙƙinta ne. A hanya ya la'asar tukunna ya wuce gida. A mota ya bar kayan ya fara shiga gidan da sallama. A falo ya samu Wahida, ta yi mishi kyau cikin wani jallas ɗin da ya karɓi fatarta. Gajan bakin da yake so manne da labanta ya saka komai kwance mishi. Wahi ya tsinci kanshi da faɗi. Maimakon amsa sanda zuwa ta yi mishi. Ƙarasawa ya zauna a gefen ta kan kujera yana fuskantar ta. Ya jikinki? Idanuwa ta ware mishi, na ji sauƙi. Numfashi Abdulkadir ya shaƙa yana jin komai ya mishi daidai. Sannu. Murmushi ta yi mishi da ya sa ya kai hannu na taɓa labbanta. Yanda baya dangulojin bakinta yana bashi mamaki. Muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, idan babu matsala za ta zauna a gidan nan ɓangare na tunda bana amfani da shi. Abdulkadir ya magana yana sa ta jin kamar tana da zaɓin da bata ga dalilin da zai sa ya bata shi ba. Bata ko hango auren shi ba, gashi da shi yanzu. Kamar yadda yake da iko da kanshi haka yake da iko da gidan shi. Ban da matsalar komai, ta faɗi tana jin ta sama-sama. Kamar gangan jikinta ne a zaune tare da shi, ruhinta na tsaye a gefe na kallon abubuwan da yake faruwa kamar bai shafe shi ba. Gyara zama Abdulkadir yana kwantar da kanshi a kafaɗarta. Ita din alkhairi ce a rayuwar shi fiye da yadda za ta taɓa sani. Ta sa yana jin sauƙin abin da ko a labarin da yake ji mai matuƙar wahala ne. Na gode, na gode da yadda kika sa komai zo min da sauƙi. Bata ce komai ba dan bata san me ya kamata ta ce ba. Ya kai mintuna 10 a zaune ya yi lif a jikinta kafin ya tashi. Sai ina ta tambaya. Akwai kayanta a mota zan shigo da su. Miƙewa Wahida ta yi. Baka faɗa min yau za ta zo ba, ƙara share wajen ba. Dan dakuna fuska Abdulkadir yayi. Ban sani ba ni ma, kayan ne dai kawai, ba za ki shara baki da lafiya ba. Kai ta girgiza mishi. Amma a haka za a saka mata kaya babu shara? Idanu Abdulkadir ya kankance mata. A halin da take ciki ba za ta iya karawa da faɗan shi ba, shi yasa ta yi shiru. Wajen ta bi shi har bakin mota duk da ya hana ta ɗaukar komai. Tsaye ta tana kallon shi na kwasar kayan yana kaiwa. Jin da take kamar a mafarkin da za ta iya farkawa ko da yaushe. Har ya gama kwashe kayan tas, tukunne kama hannunta suka koma cikin gida. Har ya zauna ya tana da kwakwar da ya so mata tana mota, ya sake fita ya dawo da ita a leda. Guda biyar duk sun bare mishi, mika mata yi. Na ɗauka ka manta. Kai ya girgiza mata ya zauna. Ita ma miƙewa ta yi ta nufi kicin. Guda ɗaya ta wanke ta saka sauran a firij. Wuka ta sa ta huda ta tsiyaye ruwan ta shanye. Ta yanka kwakwar da ta san ciki ne kawai ya saka mata sha'awarta. Dan sai dai in za ta yi kunun aya ta ɗan balla, amma ba damu ta yi ba. A kwaf ta zuba ta ɗauka ta koma falo, wuta ta gani. Yaushe suka kawo? Ta tambayi Abdulkadir. Yanzu fa kina tashi. Zama dai komai a kunne yake. Remote ɗin na hannun Abdulkadir yana yawon shiga tashoshi da shi. Wahi baki bani kwakwar ba. Yau kina cin abu baki bani ba. Murmushi dai mai sauti duk da bata jin wani nishaɗi. Yi haƙuri wallahi na manta ne. Langabar da kai bata saba mishi ba. Ko mai take ji tana bashi bai saba tambayar ta ba. Mika mishi kofin ta yasa hannu ya ɗauka. Kallo suke suna hira jefi jefi har aka kira magarba. Ita ta ɗaki shi kuma ya nufi masallaci. Ya dawo ne ya samu text ɗin Nuriya. Masoyi duk sanda ka tashi ka zo mu tafi, na faɗa musu, na gama haɗa sauran kayan kuma. Wayar ya mayar aljihun shi yana cewa Wahida yau za ta zo. Idanuwanta ta ware akan fuskar shi kafin ta ɗaga mishi kai a hankali. Cike da wani yanayi a idanuwanta da ya saka shi karasawa inda take zauna. Ya kama hannuwanta ya riƙe. Wahi, ki mun magana dan Allah, ki daina kallo na haka. Ki mun magana zai fi. Murmushin ƙarfin hali tai. Abin da yake min bakunta shine kawai. Numfashi ya sauke na yawo ta idanuwan shi akan fuskarta. Duk da bata saba yi mishi ƙarya ba, haka kawai zuciyar shi ta kasa nutsuwa waje ɗaya. Bai ce mata komai bai sumbaci hannunta ya miƙe. Sai na dawo. Kai Wahida ta ɗan ɗaga mishi, Allah ya tsare hanya. Ta sake kwanciya cikin kujerar, Abdulkadir kuma ya fice daga gidan.
Yana mota ne yake tunanin haka ya so bikin shi da Wahida. Ya je ya ɗauko matar shi su tafi, babu wannan al'adar na cewa sai an rako ta. Ya ɗauka duk sai an yi su walima da kamu kamar auren shi da Wahida. Anti Talatu ce take faɗa mishi ko da za a yi wani abin sai dai ita Nuriya ce za ta yi walima, kuma bata ce mishi za ta yi din ba, hakan ya fi mishi. Ba dan zai hana ta in ta so yi ba, amma yana ganin ɗaurin auren ne kawai ya zama dole kuma yake da muhimmanci. Shi baya son duk wasu abubuwa da ba su zame mishi dole ba. Sai dai abin da ya dinga mishi yawo bayan ya je ya ɗauko Nuriya a hanyar ta zuwa gida shine inda baban shi bai buƙaci ya gan shi ba ko ita mama din ma. A tunanin ko za a yi musu wata nasiha kamar yadda aka sa shi a gaba lokacin auren Wahida. Sai ga ta buɗe mota ta shiga ba tare da ta ce mishi iyayenta na son ganin shi ba. Wata zuciya sai take ɗarsa mishi ko haka aure na biyu yake. Tunda ana ganin babu wata ƙuruciya a tare da su biyu. Kuma duk an riga an faɗa musu abin da ya kamata a auren su na farko. A hanya ya tsaya ya sayi abin da yake tunanin za su buƙata saboda Nuriya din. Dan ya san Wahida ba komai take ci ba yanzu. Ya dai siya mata abin ko za ta ci tunda ya san tana so sosai, tukunna ya ƙarasa gida. Sai da Nuriya ta ganta a cikin harabar gidan tukunna ta ji wata irin faɗuwar gaba da bata taɓa tunaninta ba. Da bata damu ba, da ta faɗa wasu babu cewar Abdulkadir din ya ce zai zo su tafi. Su duka Allah ya kiyaye suka yi mata ba tare sun ƙara wasu kalaman akai ba. Ita tana cikin nishaɗi dan fushin da suke da ita ne ƙarshen abin da yake ranta. Amma yanzu tunanin fuskantar Wahida ya dawo mata da komai sabo. Wani irin tsoro take ji har kafafuwanta na rawa. Da Abdulkadir ya zagayo ya buɗe mata mota sai da ya mika mata hannun shi tukunna ta kamo ta fito daga motar. Ya mai ya rufe ya saki hannunta. Ya buɗe bayan mota ya ɗauko ɗayan akwatin ta ya soma jan shi har zuwa cikin gidan. Da wani irin sanyin jiki na mamaki take bin bayan shi. Tana kallo tura ƙofa ya shiga cikin gidan da sallama. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Mu kasance da ku gobe domin jin yadda Nuriya za ta fuskanci Wahida a matsayin kishiyarta, matar da ta aure mijinta duk da amintakar da take tsakaninsu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.